Na farilla. Shi iya yiwuwa wanda ya gagara yafe maka azumi guda ɗaya, sannan ya baka aljanna mai cike da mata 72 biyu, sannan ya baka rafin giya, sannan ya baka rafi na zuma, sannan ya baka rafi na nono, sannan ya baka rafi na ruwa. Wanda ya gagara yafe maka azumi guda ɗaya, in ka sha sai ka biya shi bashi. Allah da bai iya yafe ma mabiyansa azumi guda ɗaya, in ka yi azumi guda ɗaya sai ka biya azumi guda 60, sannan ka sake ƙara guda ɗaya a kai, wanda zai zama shine ainihin wancan na farilla, wancan guda 60 na kafara ne.
To sai mu kwatanta shi kamar yadda ka karanto cewa Allahn da bai yafe azumi ƙwara ɗaya ba in ka sha da gangan, sho da haɗa shi kuma da Allahn Bible, Allahn da kakanmu Adamu ya ci apple na 150 ko 200 ko mu ce ma na 1000. Yanzu iya tsadar apple yanzu ka kai shi 1000. Wannan Allah ya ce tun da Adamu ya gatsi wannan apple, wannan zunubin da ya ɗauka ba a yafe mashi ba, da ‘ya'yan shi da jikokin shi, duk annabawan da aka yi baya kafin zuwan Almasihu duk cikin zunubi suka tafi, domin ba a yafe masu ba saboda Adamu ya gatsi apple. Sannan har zuwan Yesu Almasihu, duk jaririn da aka haifa an haife shi da wannan zunubi, shi ma ba a yafe mashi ba. Shi fa bai ci apple ba, baban shi bai ci apple ba, kakan shi bai ci apple ba, kakan kakan shi bai ci apple ba, kakan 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 shi bai ci apple ba, kakan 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 shi bai ci apple ba. Tun wanda Adamu ya ci a aljanna, zunubin nan ya zo har bisa ‘ya'yanmu, har jikokinmu, har kowa da kowa. Allahn nan bai yafe ma kowa ba, har yanzu bai yafe ma kowa ba. Sai aka ce wannan zunubi inda zai iya yafewa wannan Allah, sai ya shaƙo ɗanshi mutumin kirki. Wannan ɗa bai taɓa zunubi ba, wannan ɗa bai taɓa cutar kowa ba, amma wannan ɗa shi aka turbuɗe da duka da kafa katako aka kashe shi maimakon zunubin apple ƙwara ɗaya na 500. To wannan Allahn da ya yaryafo zunubin nan duk da ya kashe ɗan shi, idan ka kuskura har yanzu ga Kiristoci nan, duk wanda ya yi laifi in ka tambaye shi ya gaya maka gaskiya, zai gaya maka ana rubuta mashi zunubi. Duk da hakan dai ba a yafe ba, har yanzu ba a yafe ba. To wannan Allah wanda ya ƙi yafe laifin apple ɗin 500 ya kashe ɗan shi, ya yayyaɓa mana zunubi har yanzu, shi za mu bi ko Allahn nan wanda sai ka sha azumi da gangan ka ƙi biya, sannan a ce ka biya guda 60, shi ma sai inda gangan ka yi? Da wannan Allah wanda kai kaɗai in kai zunubin kai kaɗai ya shafa, bai shafi ‘ya'yanka ba, bai shafi ƙannenka ba, bai shafi iyayenka ba, bai hau ga kakanka ba. To wannan Allah da wancan kuma akan apple ɗin 500 aka zazzago zunubi har ƙarshen duniya, ana yayyaɓa wa mutane zunubin nan. Jariri in an ka haife shi, an haife shi da zunubin Adamu. To da wannan Allahn kuma duk da haka bai haƙura ba, ya maƙaro ɗanshi na kirki, ya sa aka kashe shi saboda apple ɗin 500. Da wannan Allahn da Allahn da ya ce bai yafe azumi ga mutum ɗaya ba, wane ya fi imani? Wanne ne za ka bi? Ansa ta rage taku, yadda ka yi shi da waƙe, mun ba ka ansa da waƙe. Ku duba Romawa Sura 5 aya 12, nan za ku ga abin da na faɗa yana cikin Bible. Kai kuma In ka isa, in ka faɗi irin wannan, ka kawo aya a cikin Alƙur'ani, ka ce aya kaza, sura kaza, a nan ka ji wannan magana. To, ka ji ansar ka yau, tunda ka zo da waƙe, mu ma da waƙe za mu baka ansa. Mamman Mamman ta Sono, ƙarshen bayaninmu kenan, sai an jima.